Bari in baka ƙaramin misali, ya faru da ni a nan wani unguwa na cikin garin Kaduna. Wani attajiri ya ba mu ba kwangila ko kuma
Kamar aiki ne.
Ya ce yana so ya haɗa wani ɗan ƙaramin walima. Waliman da yake so ya haɗa na wasu ƙananan yara ne wanda suke makaranta, zai musu sadaka. Ya ce a nemo raguna a gasa da kaji da duk wani abin jin daɗi. Aka zo aka yi duk wanda aka yi.
Mai nuna farin ciki dai da murna a wannan rana.
Shi kuma zai zo cikin wannan yara ya ci. Aka je aka kawo wannan, aka yi ƙulli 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 a cikin butu. Da aka kawo, malaman wa'annan yara, malaman su wanda suke koya musu karatu, kuma karatu ne na addini. Abin da zai baka mamaki Najib Tsafe, sai gashi nan wa'annan yaran da aka yi dan su, mun kawo nama ƙulli ƙulli 12. A cikin ƙulli 12, yaran nan ƙulli biyu ko aka ware musu. Aka dinga kiransu suka yi layi, aka dinga ba su a hannu suna tafiya.
Ina sauran 10?
Malamai sun yi sama da faɗi da shi.
A zargin ku kenan.
A idan ma aka yi wannan, ina ma magana ni ga naune ba cewa. Ni ga naune, ba wai zargi ba ne.
Wai kuru-kuru garin annabi tsohuwa.
Muna gurin.
Ba su ma ci kuke ku ba.
Shine nake gaya maka cewa su Wurin gyara halaye kenan, ka tsaya ka duba.
Wurin gyara halaye kenan ma.
Sannan abin da zai baka mamaki da Tsafe, babu yanda za ka ga ɗan siyasa yana kamfen da iyalin shi.
Kamar 'ya'yan shi ko matan shi.
'Ya'yan shi ko matan shi.
To suka ɗarka wurin yawon kamfen da inda za a yi rally da wasu abubuwa.
Ba sa Za ka iya ba misali ɗaya daga ciki?
Ya to ga shugaban ƙasa yana yawo da matar shi a lokacin da ake a yaƙin neman zaɓe.
Kamfen, a ba fara kamfen ba. Ba fara kamfen ba. Ai kamfen tana yin nata ne.
Ita ma kanta tana yawo kuma Tana nema mashi ƙuri'a.
Tana yin nata ne. Nata take yi.
Wa take tayawa?
Amma tana maganan tana yin nata kamfen.
Eh, yace wa take tayawa?
Kujeranta take karewa.
Ta
Saboda san in ya faɗi shi ta ma ta faɗi. A nan wannan gidan TV na Tauraro Arewa. Da na tafi aikin jarida, na zaga mazaɓu. Abin da zai baka mamaki. Zaki dangwala ne, suna da masu kallo. Kina dangwalawa za a nuna miki A jam'iyyar da suke so, za a je a nuna miki wani guri.
A jam'iyyar da suke so.
Ki je a baki ₦2,000 da taliya guda ɗaya.
Kin yi zaɓen ki kenan, kin anshi kuɗin ki.
Kina ci kuɗin ki na shekara 4.
Ke an baki naki hakki kenan.
Yawwa, to kaga abu ne wanda yake kaga har yanzu mu talakan Najeriya ba mu san yancin mu ba, ko kuma in ce talakan arewacin Najeriya. So da yawa in ka kula, siyasan mu yana da bambanci da siyasan kudancin Najeriya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na zamani. Najib Mustapha Bawa Tsafe ne ke farin cikin kasancewa da mai kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. A cikin wannan shiri namu na Shahara Talk Show. Yau Allah mai kowa mai komi ya ba mu ikon samun bakuncin Alhaji Adamu Gidado. Alhaji Adamu Gidado ɗan kasuwa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma ɗan siyasa. Wanda ke kallon yadda al'amura ke tafiya da kuma yin fashin baki da nazari da kuma nema ma al'umma mafita, musamman akan abin da ya shafi mu'amalolinmu na yau da kullum. Alhaji Adamu Gidado, muna maka barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show, duk da yake dai ka kwana biyu ba mu ganka ba.
Eh, ba Najib Tsafe, barkamu da wannan lokaci kuma barka da warhaka.
Na'am.
Alhamdulillahi, ina ƙara miƙa godiyata ga wannan gida na Tauraron Arewa TV, duk da mun dawo gida ne.
Haka.
Gidanmu ne. Alhamdulillahi, na ji daɗi irin ganin shirye-shirye da ci gaba da yake gudana a wannan gidan TV. Hakan ya sa muka ce za mu zo mu ma mu ba da gudunmawarmu game da samun mafita ga irin matsaloli da ƙasa take ciki, musamman ma yankinmu na arewa.
Na'am. Alhaji Adamu Gidado, ya kake kallon siyasar yanzu da take tafiya da kuma irin yadda aka yi siyasa da mutunta juna, kamar yadda akan ruwaito cewa Waziri Ibrahim yana cewa siyasa ba da gaba ba? Ya kake kallon 'yan siyasar Najeriya a wannan lokaci da kuma wannan yanayi misali?
To, wato Malam Najib Tsafe, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Lamarin siyasa a wannan lokaci ba siyasa ake ba.
Duk da ga zaɓaɓɓu ga kowa da kowa.
Zan iya ce maka mulki ake yi, irin mulkin kama karya da muka baro a baya lokacin Turawa. Shi ne aka sake dawo da shi a ƙasar nan, ko kuma in ce maka a yankin mu na Afirka gabaki ɗaya.
Amma Alhaji Adamu Gidado, wannan magana kila za a yi mamakin ta ganin cewa gwamnati zaɓaɓɓiya zuwa zaɓaɓɓiya zuwa zaɓaɓɓiya, kuma ana tunkarar ma zaɓe na shekara ta 2027.
Eh, to ai Akwai dalili.
Mai dalilin ka?
Yawwa, na farko bari in ɗauko maka da tunda mun yi maganan da dauri kamar yadda ka yi magana. Alhamdulillah, duk wanda ya shekara 40 baya lokacin da aka yi siyasar su Shagari ya san cewa lokacin aka yi siyasa, lokacin su irin su Malam Aminu Kano, a lokacin sun bar abin da har gobe ba a manta da su.
Akwai tarihi da legacy kenan da aka
Akwai tarihi. Haka yasa ma akwai gurare da yawa ma da zaka ga idan an buɗe da sunayensu, ana sa sunayensu a gurare. Haka yasa idan ka duba na baya-bayan nan, misali in dawo maka lokacin NRC da SDP.
1989 kenan zuwa 91.
A'a, lokacin 1992.
Eh, bayan su zaɓaɓɓun kenan sun ce, amma farkon kafa siyasar 1989 ne aka kafa ta.
bayan su Duk dai lokacin siyasan bai lalace ba.
Na'am, akwai ɗan sauran tsafta kenan.
Akwai sauran tsaftar shi. Siyasa ya fara samo asali ne da irin rawan da ake takawa daga 1999, wato 1999.
999.
A lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya ci zaɓe. Saboda 'yan Najeriya ai sun daɗe ba sa mulkin siyasa sai wannan lokacin. Bayan lokacin Babangida ya sauka, Abacha ya hau, Abdulsalami ya hau. A lokacin da Obasanjo ya hau, sai ya zama wani sabon abu a ƙasa.
Ita demokuraɗiyyar kenan ko ya al'amarin?
Ita demokaradiyya.
Na'am.
Saboda da yawa a lokacin mutane da yawa ba su ma san menene siyasa ba, sai dai dattawa kamar da na gaya ma wanda suka shekara 50, wanda suka shekara 40 da su ne za su baka labarin siyasan da aka yi na mulkin Shagari da kuma NRC da SDP a wannan lokacin. Daga wannan lokacin mulkin Obasanjo siyasan bata gurɓata ba.
Hawan shi na farko kenan kake Duk da yake zaɓen yana da alamomin tambaya shi ma.
Hawan shi na farko. Yawwa, daga hawan shi na biyu, a zaɓen farko lokacin na Obasanjo, ai a lokacin zaɓensa aka yi tsakani da Allah an zaɓe shi. A lokacin da suka yi takara da Olu Falae, PDP da AA da APP, PDP gwamnati jama'an Najeriya suka da gaske ne. A lokacin hawan shi na biyu, a lokacin sai aka fara samun wasu alamu na murɗiya na siyasa, na satan akwati da yin amfani da matasa gurin aikin daba, gurin satan akwati. Daga wannan lokacin ne aka fara samun wannan matakai. Aka zo aka yi 2007, abu ya ci gaba. Aka zo aka yi 2011, abu ya ci gaba. Daga wannan lokacin sai muka kasa samun nutsuwa a ita ƙasan gabaki ɗaya. Daga wannan lokacin sai aka ƙirƙiri faɗan addini da faɗan ƙabilanci. Saboda babu yanda za a yi matuƙar a ce ana zaman lafiya, a ce 'yan siyasa sun samu abin da suke so. Daga wannan lokacin ne ba na mantawa. A daga 2020, 2001, 2001 aka fara samun yaƙe-yaƙe na addini musamman a nan yankinmu na arewa.
2001.
Idan ka dawo a lokacin Kaduna ta amsa, a lokacin Plateau ta amsa, wanda idan ka kula abin da ba mu taɓa gani ba ne. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa ce maka an yi faɗan addini tsakanin a ce tsakanin Kirista da Musulmi. Da za ka ga ana tare.
Kila ko da ya kana irin bayanin da ba a lokacin da siyasa take da wasu abubuwa, amma ai an fara samun rikicin addini a ga irin su Zangon Kataf, ga irin su Kasuwar Magani da aka yi tun a wannan lokacin wanda sojoji ke mulki a lokacin.
A lokacin siyasa ne. A wani lokaci ba lokacin
Eh, kamar lokacin Ɗan Giwa ai an samu matsala a Kasuwar Magani, sannan ga rikicin Zangon Kataf da aka yi a lokacin Dabo Lere da yadda al'amura ke tafiya. Wato ma'ana dai kana nema ka maimaita cewa siyasa ta yi tasiri.
Yawwa, shigowar siyasan ta tasirantar da abin.
Na'am. Su 'yan siyasa kenan koko?
'Yan siyasa. 'Yan siyasa
To amma za a yi shugaba ya goyi bayan irin waɗannan abubuwan ta'addanci?
A'a, to ai su damuwan ɗan siyasa shi In har matuƙar zai kawo kujeran shi Ya ci zaɓe, to ba abin da ba zai iya yi ba.
ya ci zaɓe.
In dai ɗan Yawwa, in dai ɗan siyasa zai ga cewa kujeran shi zai kawo.
Wasu daga ciki kenan.
Yanzu in baka misali, akwai jihohinmu na nan arewa wanda suna amfani da 'yan daba. 'Yan daba gurin yin ƙarfa-ƙarfa, gurin duk taron siyasan da za a yi, gurin bangan siyasa, aƙalla in za su fita kamfen, a cikin jama'an da suke fita kamfen, in da fita mota 10, za ka samu mota bakwai duk na 'yan daba ne.
Amma Alhaji Adamu Gidado, za a iya cewa kenan ba ka ganin cewa kamar al'amuran siyasa ta zama kwasar karan mahaukaciya ce, kila kowa yana da irin rawar da zai taka?
Ba, wato ba haka ba ne Najib Safi. Wato in ka kula, ai muna duba siyasar da yanda aka yi ta cikin tsafta. Siyasar da fa, kar ka manta, ɗan siyasa yakan zo ne ya hau kan dandamali.
A tara jama'a.
Tara jama'a ya Zan muku kaza, zan yi, kuma zai yi.
Za a yi lacca.
Zai yi.
Zai cika alƙawari.
Amma yanzu siyasan yanzu, kar ka manta, siyasan yanzu fa zan iya ce maka ma kujeran wasu ma siyanta suke yi.
Eh, a zargin ka kenan misali.
A zargina. Eh, dan iya ce maka siyanta suke. Saboda su da yawan lokaci zaka gani irin wannan taliya da ake rabawa, kuɗi da ake raba a gurin zaɓe da sauransu.
Yawanci kayan shan ruwa ne na kamfe ake badawa.
Sannan kuma in ka dawo magana, ana maganan primary election.
Shi zaɓen cire, zaɓen fidda gwani.
Zaɓen fidda gwani. In ka dawo maganan zaɓen fidda gwani, ya kai ya kawo yanzu duka mutanen da ake ba delegate a lokacin samun kuɗin su kenan, a lokacin da suke baza kasuwancinsu.
To a yanzu tsarin mulki na dokokin zaɓe na shekara ta 2026 da aka gyara ya kawar da wa'annan al'amura, an ce talakawan su je su zaɓen da kansu ko kuma a samu maslaha, consensus. Ya kake kallon wannan tsari?
Ai wannan duk da haka an gudu ba a tsira ba.
Ta yaya?
Yawwa, yanzu wannan zaɓen consensus da ake magana a kai, za ka ga akwai wasu gwamnoni da su suna kan mulkin, amma sai suna ɗauko 'yan wannan ɗinsu na jikinsu suna bawa. Wanda ya cancanta a ce an ba shi takara, wanda jama'a suke so, sai ga ba a ba shi ba. Haka ya faru a jihar Gombe. Ga wanda jama'a suke so, ga wanda gwamna ya ba da, wanda har yanzu ba su samu matsaya ba. Banda jihar, akwai jihohi da dama wanda a ƙasan nan sai ka ga mutum shi ga wanda al'umma suke so, sannan kuma ga wanda gwamna yake so. Kaga wannan tsarin shi ma bai taimaki al'umma ba.
To ba kan cewa abin da babba hango kila yaro ba zai hango shi ba a matsayin shi na gwamna kuma lamba ɗaya a jiha.
Wai, Najib, Shi siyasa, wa ake yi wa siyasa?
Ana yi ne don al'umma.
Yawwa, idan har al'umma suna son abu, ai bana tunanin cewa wai mutum ɗaya shi zai fitar ya ce ga wanda yake so. Idan mutum ɗaya ya fitar da shi ra'ayinsa, to ƙarshe abun ba zai yi kyau. Amma idan al'umma suka fitar, mun sha faɗa, mun sha kiraye-kiraye. Duk ni ba ruwana da wani fatin ANPP, APDP ko duk ba ta fati nake ma magana.
Me kake magana akai?
Yawwa, ina ma maganar cancanta. Akwai cancanta, shi zaɓe siyasa, cancanta shine abu na farko. Wallahi yanzu maganan wai ka ce wai wani fati za ka zaɓa ko kuma fati kaza, fati kaza, duk ba shi ba ne.
To wai al'umman kuɗin Najeriya sun waye da irin waɗannan bayanan naka na cewa kila a nemi mutumin da ya cancanta ko da a wata jam'iyya yake ko
Abin da muke ƙara jan hankalin al'umma kenan. Saboda maganan wai kana kallon fati.
Jam'iyya.
Jam'iyya, ba maganan jam'iyya yanzu ake ba, cancanta. Waye yake da qualities? Waye ya cancanci? Me kai wa al'ummanka kafin ka nemi takara? Me kai musu?
To ba a ganin kamar jihar da kamar misali da ita ana ganin cewa shi wanda aka ce gwamnan ya zaɓa kamar ya daɗe yana bautawa siyasa, shi kuma wannan kawai 'yan daɗi muka ji muka sami gari ne.
Maganan bauta wa siyasa daban, maganan bauta wa al'umma daban. Shi in kai maganan bauta wa siyasa, ma'ana ya bauta wa jam'iyya. Wannan kuma ya bauta wa al'umma.
To jam'iyyan ba al'umma ba ne a cikinta?
A'a.
Ba kuma 'yan jam'iyyan ba ne?
Ai yanzu muke magana da kai na cancanta. Shi cancanta wanda ya bauta wa al'umma. Akwai wanda zaka ga shi ba ma ɗan siyasa ba ne. Ba ɗan siyasa ba ne. In baka misali da ɗan majalisa wanda aka zaɓe shi na Kaduna ta Kudu, Honorable Kero. Mutum ne wanda yake ɗan kasuwa ne, amma mutane suka ga cancantar shi, suka zaɓe shi. Ka tafi cikin Tudun Wada.
Da wasu sauran guraren, ka ga yanda yake yi.
A mazaɓunsa.
Ni ban san shi ba, ban kuma taɓa ganin shi ba, bai kuma san ni ba, ba kuma ina mishi kamfen ba. Amma muna magana ne ta taro magana na cancanta. Ina kaga ɗaya kenan. Akwai wasu mazaɓin da zaka ga su saboda sun yi wa jam'iyya hidima an ba su, amma sun kasa yi wa al'ummarsu komai. So akwai da yawa wannan misalan wanda na tashi baka su suna nan birjik.
To amma Alhaji Adamu Gidado, ba a ganin cewa kila su 'yan siyasan fa sukan ce in ka cancanta ka shigo a yi da kai, in kai ka kana ganin cewa kai mai inganci ne, ka shigo cikin siyasa a yi da kai, domin ko tsarin mulkin Najeriya ya ba da damar mutum in ya cika sharuɗa ya tsaya ya zaɓa ko ya tsaya a zaɓe shi. Shin me yasa in suna harkokinsu na siyasa sai mutum ya koma gefe, shi bai shigo cikinsu ba, balantana har su fahimce shi su iya ba shi takara?
Wato Najib Tsafe, siyasa ya zama kaman sarautar gargajiya. Siyasan mu na yanzu na Najeriya.
Ha, amma kundin tsarin mulki ya ce shekara 4 ko shekara 8 ake yi.
Sai haka ji. Abin da yasa na ce maka ya zama kaman sarautar gargajiya.
Wai gado kenan?
Yawwa, ya zama gado.
To a ta yaya misali?
Yawwa, duk wani gwamna ko ɗan majalisa ko kuma wani mai mulki in ya sauka, ƙoƙari yake sa nashi.
Me ke kawo haka?
Son zuciya. Son zuciya. Son zuciya ke kawo haka. Saboda babu yanda za a yi ka bar mutane ko kuma ka zauna da mutane. Misali, ka ɗauko kana gwamna ko ɗan majalisa, sai ka zauna da masu unguwanni da kowanne, sai ka tsaya, to muna so mu fitar da wane kaza, amma me kuka gani ɓangaren nan, me kuka gani ɓangaren nan, sai ka ga Misali nake.
A Najeriya kake so a haka? Wai idan haka kake so a yi a Najeriya ko?
Misali nake ba.
Eh, abin da ya kamata kina a yi?
Misali nake ba, ka gane ko? Sai ka ji kowanne ra'ayin al'umma a kan shi. Amma ba haka kawai na yi gwamna na sauka shekara 8, sai in duba waye na fi kusanci da shi in saka in ɗaura ba, saboda in juya shi inda nake so. In ka kula dukkan yanzu tsarin mulkin ƙasar nan, abin da ya koma kenan. Za ka ga in gwamna ya yi gwamna, ƙoƙari yake ɗauko na kusa da shi ya sa saboda ya juya shi yanda yake so. Idan hakan ya ƙi, sai a ce wane ya ci amanan wane, wane ya ci amanan wane, wane ya ci amanan wane. Abin da yake faruwa
To amma mutum ya zo ya tsaya maka ba dare ba rana, ya kashe kuɗin shi, ya kashe lokacin shi da basirar shi, a tallata ka, a yawo da kai, kuma rana ɗaya kwatsam sai a ji kamar ka bar shi.
A'a, to amma abin me dan wa ake yin siyasa? Dan al'umma ake yi. Idan misali ni personal ba zan yi achieving ɗin abin da nake so ba, sai in ce a ga yanda nake so. Ya za a yi ni na gama mulki na shekara 8, sannan in kawo wani in sa shi kuma zai yi abin da yake so, in ce a ba na so, ni ga yanda nake so ya yi mulki. Saboda ya ƙi ban dama sai in ce a ci amana na.
To akwai siyasa ubangida ko?
A to a Najeriya ba?
Lokacin da ya tsaya maka ya saki bakin aljihun shi, kuma kai me yasa ba kawo wannan cancantan ba a lokacin?
To shine nace, to kaga shi kanshi ubangidan son zuciya ne yasa, inda ba dan al'umma yake ba. Najib, in ka duba yanzu gaba ɗaya siyasan ƙasar nan ba a yin ta dan al'umma. Ba a yin ta dan
Duk aikace aikacen da ka lissafa ka ce gashi yanzu a wani na yi?
Shine nace maka al'umma su suka kawo wannan, suka zaɓe shi. Ai a cikin 100 irinsu ba su da yawa.
Ƙirgaggu ne.
Ƙirgaggu ne wanda su suke yi wa al'ummansu abun a zo a gani. Wanda kai kanka zaka zo ka nuna cewa wane shi yayi kaza, wane shi yayi kaza, wane shi yayi kaza. Ba su da yawa. Matsalan yanzu shine da yawa 'yan siyasa sun mai da siyasan ya zama kasuwanci. Kuɗaɗen da ake ba su in sun ci, kai wani ɗan siyasan ma da in ya ci kujerar shi baka ƙara ganin shi, sai in lokacin neman kujera ya sake dawowa lokacin siyasa, sannan za ka ga ya zo yana kamfen. Sannan abin da zai baka mamaki da Tsafe, babu yanda za ka ga ɗan siyasa yana kamfen da iyalin shi.
Kamar 'ya'yan shi ko matan shi?
'Ya'yan shi ko matan Ba sa Za ka iya ba misali ɗaya daga ciki?
To sukan ɗarka wurin yawon kamfen da inda za a yi rally da wasu abubuwa Eh, to ga shugaban ƙasa yana yawo da matar shi a lokacin da ake a yaƙin neman zaɓe.
Kamfen a ba fara kamfen ba. Ba fara kamfen ba. Ai kamfen tana yin nata ne.
Ita ma kanta tana yawo kuma Tana nema mashi ƙuri'a.
Tana yin nata ne. Nata take yi.
Wa take tayawa?
Amma ina ma maganan tana yin nata kamfen.
Eh, yace wa take tayawa?
Kujeranta take karewa.
Ta
Saboda san in ya faɗi shi ta ma ta faɗi.
Oh.
Ka gane? Abin da nake so ka fahimta, Najib Tsafe, da yawa 'yan siyasa, abin da nake so ka fahimta, wannan gurɓata tunanin matasa, lalata tunanin matasa a siyasance, yawon bangan siyasa, ba sa fita da 'ya'yansu.
Ba sa fita da ƙannensu.
To ai sun ce su ba suke sa a banga ba, dama haka suke ganin mutanen nan su ma dai a gurɓace za ni ce tattar da mu je mu. Ya kake kallon wannan bayanai nasu?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne.
Kana ganin su ke da gudunmuwa 100% wurin ɓata matasa?
Abin da bari ka ga, su suke ɗaukan hanyar su. Su suke ɗaukan hanyar
Eh, wasu ce dama haka suka same su.
Ah, to me yasa ba za su gyara su?
Wai haka suka same su Kuma ana ajiye su ne gudun ko ta kwana kila in an tafi yawon campaign.
Wai tsaya. To tsaya Tsaya ka ji, Najib.
Ko da wasu za su auka musu.
Ka gaya min shugaba ɗaya a cikin shugabanni wanda ya taɓa fitar da rehabilitation center na gyaran tarbiyyar matasa da yara. Amfaninsu shine lokacin campaign ɗin yayi na siyasa, a saya musu abin da za su siya su sha, a siyasance su yi abin da za su yi. Amma fa ban ma
Ko dan ramo gayya ga abokan adawa kila.
Ban ma jam'i duka ba, akwai nagari. Akwai nagari.
Alhaji Adamu Gida, da waɗannan bayanai da ka kawo duka gabaki ɗaya, masu fashin baki da nazari yan uwanka suna kallon cewa matsalar dai tana nan a cikin al'umma, tana nan a cikin mutane masu zaɓe. Dole sai na sauya, ka sauya, ya sauya, ta sauya, kafin a iya samar da wani tartibin tsari, domin kuwa shugabannin nan daga cikin mu ake samun su. Ya kake kallon masu wannan fahimta?
Wannan magana gaskiya ne. Ai in ka kula, wato irin yanayin mulkin da irin talaucin da aka kirkiro mana a ƙasan ya sa mutane suka jefa kansu cikin wani masifa. Da za ka ga cewa misali yanzu muka gama maganan bangan siyasa, za ka sha mamaki wanda zai ɗauki wuƙa, kayan shaye-shaye da ake bashi da abin da za a bashi ya je ya yi wannan, ba mamaki ma har kisa sai ya yi. Amma abin da za a bashi bai fin 1,000, 2,000, ko 1,000 ko 10,000, abin da za a bashi kenan. Yau idan da ba a gayyace shi ba, ba zai je gurin ba, ko kuma ya ji aka kama shi, ba zai koma ba. To duk wannan abin da kake tunani daga cikinmu ne. Kuma na sha faɗa, matuƙar mu kanmu talaka ba mu gyara ba, muna cikin jaraba. Saboda irin shugabannin da muke samu, wannan ya sauka mu ce gara wannan, wannan ya sauka mu ce gara wannan, wannan ya sauka. To kaga abu ne wanda yake kawai, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana yin bayanai kamar kana tausaya ma talakawan Najeriya da halin da suke ciki. To amma wasu na kallon kafa yanzu a gida suna ganin cewa su kan talakawan nan ba sa tausaya ma kansu. Shin ta yaya za a samu gyara?
Gyara ɗaya ne. Ya kamata talaka ya san 'yancin shi.
Na'am.
Menene 'yancin ka?
Shi talaka mai kaɗa ƙuri'a.
Mai kaɗa ƙuri'a.
Mai zuwa ya sha rana ya bi layi.
Yawwa. Ba yanda za a yi in je in tsaya in bi rana, in bi layi. Sannan kuma Akan naira 2,000 ko 3,000 ko 5,000.
Wasu ma tun da asuba.
Ni kaina na tafi aikin jarida lokacin zaɓen da ya wuce. A nan wannan gidan TV na Tauraro Arewa. Da na tafi aikin jarida, na zaga mazaɓu. Abin da zai baka mamaki. Za ki dangwala ne, suna da masu kallo. Kina dangwalawa za a nuna miki A jam'iyyar da suke so za a je a nuna miki wani guri.
A jam'iyyar da suke so.
Ki je a baki naira 2,000 da taliya guda ɗaya.
Kin yi zaɓen ki kenan, kin anshi kuɗin ki.
Kin anshi kuɗin ki na shekara 4.
Ke an baki naki hakki kenan.
Yawwa, to kaga abu ne wanda yake kaga har yanzu mu talakan Najeriya ba mu san 'yancin mu ba, ko kuma in ce talakan arewacin Najeriya. So da yawa in ka kula, siyasan mu yana da bambanci da siyasan kudancin Najeriya tsakani da Allah. 'Yan kudu suna ƙoƙari saboda su a babin siyasan su ma sun haramta wa 'yan siyasan su wanda ba su yi musu abin a zo a gani ba ma su zo wai su ce za su nemi wani kujera. Na farko ma abin da za su fara tambayan ka me kai mu yankin su kafin ka zo ka nema. Duk wanda yake da niyyar neman abu yakan yi wani abu, makaranta ka yi, borehole ka yi, me ka yi yankin kafin ma ka zo ka nema. Amma mu fa nan, mu yawanci wani ɗan siyasan ma za ka samu daga ya shekara 30, 40, 50 a ƙasan waje. Amma sake ɗauko shi ba a ce fito, ya fito takara. Ba ka ma san shi ba. Da yawa 'yan siyasa wallahi ba ka sanin su sai lokacin fitowa takara ya yi. Wani wallahi, wallahi ma Najib, shi da ƙasan ma sai dai in ya zo ya gaida iyayen shi ya koma, amma
Wai ba zan a magana wani taimakon al'umma ko sanin matsalolin mutane?
Shi yasa tausayin yake da ƙaranci. Tsakani da Allah, 'yan Najeriya ana cikin yanayi. Tsakani da Allah ana cikin yanayi fiye da tunaninka. To amma wannan yanayi zan iya ce maka mu muke ja ma kanmu. Mu muke ja ma kanmu.
Yanzu mun ji wa'annan bayanai, Alhaji Adamu Gida, misali yanzu in za a iya ka ba da hanyar gyara ko maslaha ko kila ya kake ganin za a iya tunkarar zaɓen shekara ta 2027 don kaucewa irin wa'annan abubuwan da idan kai gane maka a zaɓukan baya, menene shawarar ka misali?
Shawara na na farko shine Zan fara ga shugabanni. Shugabanni dole sai sun ji tsoron Allah. Ku sani akwai rana da za a tambaye mu, a tambaye ku akan irin mulki da aka yi. Sannan akwai mai mulkin gaba ɗayan shi, shine Allah. Duk shugaban da ya yi ba daidai ba, tabbas akwai ranar tsayuwa, akwai ranar hisabi tsakanin shi da wanda ya mulka. Sannan mu kanmu na biyu shine talakawa, mu ma mu ƙara jin tsoron Allah.
Su mabiya.
Mabiya. Saboda mu kanmu zukatanmu da yawa ba shi da kyau. Da yawa. Yanzu for example, kayan misali.
A misali.
Za ka ga hudda za ka haɗa da mutum. Hudda za ka haɗa da mutum sai ya cuce ka.
Idan kuma ba shugaba ba ne.
So da yawa za ka ga mun koma muna zagin shugaba. Bari in baka ƙaramin misali, ya faru da ni a nan wani unguwa nan cikin garin Kaduna. Wani attajiri ya ba mu ba kwangila ko kuma Aiki.
Kamar aiki ne.
Ya ce yana so ya haɗa wani ɗan ƙaramin walima. Waliman da yake so ya haɗa na wasu ƙananan yara ne wanda suke makaranta, zai musu sadaka. Ya ce a nemo raguna a gasa da kaji da duk wani abin jin daɗi. Aka zo aka yi duk wanda aka yi.
Mai nuna farin ciki dai da murna a wannan rana.
Shi kuma zai zo cikin wannan yara ya ci. Aka je aka kawo wannan, aka yi ƙulli, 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 ƙulli a cikin butu. Da aka kawo, malaman wa'annan yara, malamansu wanda suke koya musu karatu, kuma karatu ne na addini. Abin da zai baka mamaki Najib Tsafe, sai gashi nan wa'annan yaran da aka yi dan su, mun kawo nama ƙulli ƙulli 12. A cikin ƙulli 12, yaran nan ƙulli biyu ko aka ware musu. Aka dinga kiran su, suka yi layi, aka dinga ba su a hannu suna tafiya.
Ina sauran 10?
Malamai sun yi sama da faɗi da shi.
A zargin ku kenan.
A idan ma aka yi wannan, ina ma magana ni ganau ne ba jiyau ba. Ni ganau ne, ba wai zargi ba ne.
Wai kuru-kuru garin annabi tsohuwa.
Muna gurin.
Ba su ma ji kunyar ku ba.
Shine nake gaya maka cewa su Wurin gyara halaye kenan.
Wurin gyara halaye kenan ma.
Ka tsaya ka duba. Yanzu a cikinsu ba mamaki akwai wanda zai koma yana zagin shugaba. Ai shugaba kaza, ai shugaba kaza. To amma me ƙaramin misali kenan. Ga wannan da aka baka raba Nama ne fa, ba kuɗi ba fa.
Wai nama aka kawo.
Amma ina tabbatar maka ƙulli biyu aka dinga ba yaran nan. A ƙulli biyun bai fi tsoka huɗu, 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 huɗu aka dinga ba su a hannayen.
Wai ina sauran 10 take to?
Wallahi sun tafi da shi. A idon mu aka yi. A idon mu aka yi.
To wakilin su masu da yake suna da yara a gida, ba mamaki.
To ai ba dan yaran su aka yi ba, ba dan iyalan su aka yi. An yi ne domin wa'annan yara. Me yasa ba za su raba wannan yaran ba?
Wai kana zargin kenan kamar akwai rashin amana kenan ga talaka?
Akwai rashin gaskiya da rashin amana. Wannan ƙaramin misali na baka.
A cikin talaka, a cikin al'umma.
Talakawa, malami da yake koyar da yaro karatun Ya kaji me ya koya ma yaro kenan.
Tarbiyya.
A guri ba fa cikin a buɗe ne fa guri yake.
Wai kuru-kuru aka yi abun.
Kuru-kuru aka yi. Mun zo an kawo wannan abu kuma yaran su san dan su aka yi. An zo an ajiye, da aka ajiye kun kira yara kun ce su yi layi. Kun ajiye ƙulli 10 a ƙarƙashin tebur. Ƙulli biyu kuna ɗiba kuna ba yara ku ce su tafi. Yara su ce su tafi. Tsakani da Allah, idan ka dawo ka duba wannan, shi kanshi me ake nufi da shi?
Kuma ɗaliban suna kallo.
Ka ce min ana koya ma yara da mugun saƙa da mugun zare.
Kuma sun san nasu ne abun.
Sun sani.
Dan su aka kawo.
Dan su. An koya ma yara saƙa da mugun zare. Yanzu su kana tunanin yaran me za su ɗauka? Tunanin me a kansu? Gaban wani ya samu wani dama ba haka zai ba?
Wai an fara gurɓata wasu a tunani kenan?
To, a zahirance ma. A zahirance. Yanzu Najib, kai ne da ka ɗauka, ka ɗauki mutum, ka ce mishi ya tafi, ya ka ɗauke shi zai ma gini, ya baka estimate, ba zai taɓa baka estimate
adadin abin da zai ci.
Adadin abin da zai ci ba, sai ya ɗaura nashi a
To Alhaji Adamu Gidado, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa yanzu ya nuna kenan dai akwai buƙatar dawowa wanda ga mai ba da tarbiyya shi kuma ana zargin yana yin abubuwa akasin daidai ko akasin gaskiya?
Wannan gaskiya ne, Alhaji Najib, misalan suna da yawa. Limami yanzu, malamin addini.
Mai huɗuba a masallaci.
Mai huɗuba a masallaci.
Ya ja hankalin al'umma ya nuna musu Allah.
Za a ce maka ga zakka na masallaci, zai sama da faɗi da shi. Mai unguwa.
A ƙila shi aka ba ne, ba mamaki.
Ba gaskiya ba ne. A raba al'umma. Mai unguwa Za a kawo mai shinkafa tirela guda. A ce
Anya a Najeriya za a ba mai anguwa shinkafa tirela ɗaya?
Ana bayarwa, ana bayarwa, ba a baka ba ne shi yasa baka sani ba.
Wasu masu anguwannin masu suke gidan haya.
Taki za a raba su, ana yi, ana yi kawai abin.
Wai dukiyar al'ummar take zuwa hannun shugabanni dai tun daga ƙasa ƙasa.
Wannan ƙaramin misali na ba.
A nan ƙasa ƙasa kenan.
Yawwa, to shi yasa kake ga wani lokaci wai in na ji mutum ya zauna yana zagin shugabanni, sai in yi shiru, sai in ce shi ma yanzu da zaka bashi wata dama ba zai iya kwatanta abin da shi wanda yake kan mulki yake.
Ai aka kana nufin kenan duk mun gurɓace kenan a Najeriya.
Wallahi mun gurɓace. Zukatanmu ya lalace, zukatanmu ya gurɓace. Ƙasan nan, gyara ƙasan nan Allah kaɗai zai iya gyara ƙasan nan.
To haka ɗai bai tsammani yanzu kenan kai ma kana ganin cewa.
Na ce maka Allah shi kaɗai ne zai iya gyara ƙasan nan.
Amma halayya irin tamu fa.
Amma ina tabbatar ma a halayyarmu da talakawanmu da shugabanninmu, wallahi rayuwar ya gurɓace. Shi yasa wahalan yayi yawa, masifan yayi yawa, talaucin yayi yawa. Zaka ga yanzu abun kyauta da a bayar a ce a baka, wallahi sai an rage ta. Ni misali na biyu da zan baka, wata baiwar Allah ta taɓa ɗaukan wani kyauta ta ba wani, ta ji labarin maƙwabcin shi halin da yake ciki, ba shi da lafiya, ana buƙatar taimako. Ta ɗauki kuɗi, aka tambaya nawa ne kuɗin da za a kai shi asibiti. Kuɗi ne ina ga bai fi naira 500,000 ba. Ta ɗauki naira miliyan 1 ta ba, ta ce a kai wannan bawan Allah asibiti, sauran a sayi mai kayan abinci. Wanda aka ba ya kai naira 200,000 je bayar. Ya ce ga wannan hajiya ta bayar daga gurin aikinmu, ta ce a kawo ma ka je asibiti. Shi ya ci 800,000. Daga ƙarshe asirin ya tonu. Wannan irin misalan suna nan da yawa wanda masu kallon mu da sauraron mu suna gani. Akwai wani ma maybe an mishi irin wannan, wani ma maybe an yi a gaban shi. Saboda haka Najib, zukatanmu ya riga ya gurɓata, ya lalace.
Wai mu 'yan Najeriya haka muke?
Mu 'yan Najeriya, ka tsaya ka duba, ka dawo da amana yana da ƙarfi da ba yanda za a yi a baka amana ka ci da. Wallahi mutanen da wani ko zai kwana da yunwa a gidan shi, ko zai kwana da yunwa a gidan shi, babu yanda za a yi.
Ya kwammace haka.
Ya gwammace da a bashi ajiyar naira 1,000 ya taɓa. Amma yanzu mutane neman rigiman ma suke yi.
Ido rufe.
Ido rufe ma suke neman ta. Ya ma za a yi masu ci, neman ta suke yi. So in ka duba za ka ga cewa matsalan da ake ciki, wato matsala ne wanda mutum ɗaya ba zai iya gyarawa ba, mutum biyu ba su iya gyara ba. Wai sai kaga kullum mu damuwar mu shugabanni, shugabanni. Yasa su kansu 'yan siyasan suke amfani da gurɓacewar mu, suke amfani da kuɗi gurin ƙara lalatawa wanda suka lalace tarbiyyarsu, gurin yin amfani saboda su samu biyan buƙatansu. Yanzu har ya kai ya kawo ma an gane cewa duk wani abin da za a faru zai faru, za ka ga ana in taliya za a raba da hoton ɗan siyasa, in shinkafa da hoton ɗan siyasa.
Wai dan kaku ce baya aiki ne ai shi yasa.
Duk abin da zai faru za ka ga koma menene ɗan siyasa, hoton ɗan siyasa.
To ai za ku ce baya aiki ne in ba hoton shi a zaki Alhaji Adamu Gidado.
To aiki Ai ba abin da aka ce ka fitar ka yi abin da zai zamanto zai raya al'umma.
Wai tabbatar muku yake yi.
Menene zai raya al'umma? Akwai abubuwa da yawa. Ka gina mutum. Ka yi maganar sana'ar hannu. Sana'ar hannun nan da ka gani, akwai da yawa wanda za ka gani cewa inda gwamnati za ta ba da muhimmanci akan sana'ar hannu, ta yi abin da ya dace, mutane da yawa za su samu abin yi kuma a baka jari. To da yawa wani lokaci su kansu a 'yan siyasa abin da ya dace ba shi suke.
Alhaji Adamu Gidado, kai kanka na san cewa ka jagoranci wani al'amura na koyar da sana'a hannu wanda ka bibiyi kila masu madafun ikon nan domin tallafa al'umma a zo a koyar da su sana'o'i daban-daban da ya shafi na dogaro da kai. Shin ka fuskanci ƙalubale a wannan ɓangare?
Sosai. Bari in baka misali da nan jihar mu ta Kaduna.
Nan Kaduna State.
Eh, akwai lokacin da na je na nemi haɗin gwiwa da ma'aikatan jin ƙai. Na ce su zo mu yi haɗin gwiwa.
Humanitarian kenan.
Eh, mu fitar da mutum 10,000 mu koya musu sana'a ko mu ba su jari. Abin da zai baka mamaki, sun bani haɗin kai. Bayan sun bani haɗin kai.
Kun yi a rubuce ne koko?
Mun yi shi a rubuce.
Ka aika da takarda?
Da takarda.
Daga kamfaninka?
Official aka yi wannan, official.
A hukumance?
Eh, amma ba a wannan gwamnatin ba, a tsohuwar gwamnati da ta gabata.
Na'am.
Muka yi a rubuce, amma abin da zai baka mamaki cewa ran da muka sa suka sake mun ragama.
Ban gane an suke mara gaba ba, kamar ya?
Ba abin da ba su
Kamar kana kan doki ne a saka ma lizami.
Ba su taimake ni da naira ɗaya ba. Naira ɗaya ba su taimake ni da shi.
To ya aka yi wurin tara jama'an, kuma ya aka kwaɗa su?
Jama'a dama muna da su. Ai kyauta muka koyar ai. Ai ba wanda ya ba da kuɗi. Kyauta muka koyar. Mun yi shela a gidan TV, mun yi shela a gidajen rediyo.
Cewa
Za mu koyar da sana'a matasa mutum 10,000 da kamfanina da kuma hukumar jin ƙai Ta jihar Kaduna.
Jin ƙai ta jihar Kaduna. Ministry for Humanitarian kenan.
Amma abin da zai baka mamaki, tsakani da Allah, tsakani da Allah, idan staff ɗin suna jina sun sani an yi haka. Abin da zai ɗaure ma kai ko ya baka mamaki, tun da muka fara naira 10 ba su taimake ni da shi.
Daga gwamnati?
Daga gwamnati, naira 10.
To dama yarjejeniya akwai kila taimake ni in taimake ka ne, ko za su Za su taimaka su kawo nasu gudunmuwa?
Haɗin gwiwa aka ce. Ai haɗin gwiwa ne, Alhaji.
Wa ya samar da wurin koyar sana'an?
Gurin koyar da sana'a, mai girma a gwamnan mu na yanzu, Sanata Uba Sani. A nan gidan shi na nan kan gurin Central Bank. A nan muka koyar da sana'a.
Wurin babban bankin Najeriya.
Yawwa, a nan ta nan su suka ba mu guri a lokacin.
Ya ga tsare-tsaren ne shi ma?
Shi ma da A rubuce da muka bayar.
A matsayin shi na sanata koko? A lokacin yana sanata?
Yana sanata. Sai ya ba mu dama ya ce mu je mu yi amfani da wannan gurin shi, shi ma ba mu gudunmawa.
Ma'ana a tara al'ummar Kaduna a wurin.
A tara al'umma. A nan muka dinga yin batch by batch sai da muka koyar da mutum 10,000. Amma gwamnatin jiha ba ta taɓa taimaka mana da naira ba.
Ba ta ziyarci wurin ba ta ga me kuke yi?
Ko mutum ɗaya ba su je ba. Ko mutum ɗaya ba su turo ba. Bayan mun gama Bayan mun ga to abin da muka yi shi a hukumci, ai ba abu ne wanda muka yi shi rana ɗaya ba.
To ko ba su yi na'am da abun ba ne? Ba da ka aka yi ba.
Ba da ka muka yi ba. Ran da muka tattara, mun raba kaji, mun raba kifi, duk wanda muka koyawa mun ba shi kyautan kaji kuma mun ba da kyautan kifi.
Ma'ana ya je ya iri jajari kenan.
Ya je saboda abin da aka koya mishi ya je ya Ya je jajari.
Jajari.
Ya kamata mu da gwamnati ta ce to ga kajin nan ko kuma ga gudunmuwan mu a cikin tsarin. Wanda a cikin ma'aikata, ba zan faɗa suna ba, wanda ta ce kai, ta ce ya kamata a ce a gwamnatance a cikin abin da za ku kashe kashi 50 gwamnati ta ba ku. Amma haka muka yi haƙuri. Muka yi.
Aka baku da kayan kawai.
Aka bar mu da kayan mu. Ko yanzu da ka gani yanzu na fitar da na daina duk wannan maganan koyar da sana'a da sauransu, na fita sabga saboda abu ne wanda hakkin gwamnati ne ta yi, ba hakki na ba.
To amma ku yan kafa na gari ai kuna ba da gudunmuwa kuma yan jihar gari.
Amma kuma tun da muka ba da gudunmawa, a haɗa ƙarfi da ƙarfi yana da kyau. Ai duk abin da kake yi kana samun goyon baya za ka ji daɗi. Amma abu ne wanda kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kai ka sani Najib Tsafe. A faɗi ba ma Kaduna kaɗai ba, a faɗin Najeriya nan ba zan iya ƙidaya ma irin adadin jama'an da na koya wa sana'a.
A ƙarƙashin ƙungiyar ku ko kuma kamfanin ku?
A ƙarƙashin ƙungiyar mu ba zan iya ce maka ga a ƙarƙashin gishirin ma'aurata in ce maka ga ainihin mutanen da suka amfana da gishirin ma'aurata ba. Wallahi ni ba zan iya ce maka ga adadin su ba, zan iya gaya maka ba.
Alƙaluman sun yawa.
Alƙalaman sun yi yawa. Wanda a yanzu wasu ma sai dai in na gan su ce malam baka gane mun ce ai mu ne kaza, mu ka koya wa sana'a kaza. Mu wasu yanzu haka wallahi wasu sun buɗe makarantun koyar da sana'a. Suna cin gashin kansu. To sai in ce to ai na ci ribar rayuwa. So to kaga duk irin abin da ya kamata a ci 'yan siyasa sun dogara da shi kenan. Yanzu in ka ɗauka sai ka dawo maganar misali a gwamnatance. Mu irinmu ya kamata a ce gwamnati tana nemowa. Menene shawara ta yanda za a yi a taimaki wa'yancan, a taimaki al'umma, a taimaki al'umma yanda za a koya musu sana'a, yanda za a gyara rayuwarsu, yanda za duk muna da shawarwarin da za mu ba da. To amma da yake abun ba wai haka yake ba, sai a je a ɗauko wanda shi bai ma san ta inda zai fara kama wannan reshen ba, sai a ce wai an bashi mai ba gwamna shawara akan harkokin koyar da sana'a. To irin wannan ta ina zai fara? Me ya sani akan harkar sana'a?
Ba harkar shi ba ce?
Ba harkar shi ba ce. Ta ya za a yi ka ɗauko lauya ka bashi riƙe, ka bashi asibiti ya riƙe? Ba zai yiwu ba. Ai ka sa kowace ƙwarya akwai abokin birminta. Wannan duk tsari ne wanda yake a gwamnatance ya kamata a ce duk irinmu wanda muke da experience, wanda muka daɗe muna cikin wannan.
Akwai gogewa.
Akwai gogewa. Muna da gudunmuwan da za mu ba da, ko da ba za a ba mu ko sisi. Mu ba da shawara kuma ya amfani da shawara. Ba mamaki wasu shine sanadiyan Shiryansu. Ba mamaki wasu shine sanadiyan samun abin yinsu.
Yanzu Alhaji Adamu Gidado yana da irin wannan ƙuduri, ko ka riga ka aje wannan al'amari na koyar da matasa da tsamo mateku a ciki?
Har gobe idan gwamnati ta neme ni, zan amsa kiranta. Amma in har gwamnati bata neme ni ba, na haƙura da shi.
Kai Allah koro kenan ko?
Na yi abin da na yi, na iya abin da na iya. Saboda abin da za ka yi, ya zamanto cewa kana samun goyon baya. Kar ka manta na ji, kuɗina nake sawa na yi wannan abu.
Ito idan kishin al'umma ne kila.
Kuɗina nake sawa. In akwai kuma wanda ya taɓa ban naira ya ce min ga gudunmuwan shi don na yi wannan, ya fito yi magana. Amma ni ba ɗan siyasa ba ne, ba na siyasa, ba na neman kujera, ba na neman takara.
Ba ku sayar da fam ba ne ko kun ba da shi kyauta ne shi ma fam ɗin?
Kyauta nake bayarwa. Duk wanda ya san ina koyar da sana'a, kyauta nake koyar da sana'a na. Kyauta nake koyarwa, ni zan koyar da kai sana'a. In ya kama ma zan baka jari.
An yi wannan ba adadi.
An yi wannan ba adadi. To, me dan karɓa a gurin talaka?
To wai a fahimta ka kai Alhaji Adamu Gidado, irin waɗannan abubuwan me ke haifar da irin wannan matsalai da har ake kallonta take nema ta gagari kundila?
Son zuciya ne. Son zuciya ne. Yanzu da yawa za ka ji an ce akwai wanda EFCC sun kama shi ya tara billions of nairas. Billions.
Ma'ana lakashin tinkiya in ji masu lissafi.
To aƙalla Aƙalla misali ka ɗauki naira biliyan 1 kaɗai. Ɗaya a kai mutum ya dawo nan ƙauyen shi, ya nemi wa'annan 'yan ƙauyen, ba wai ya ba su kuɗin ba fa. Ya nema musu sana'ar da za su yi, ya ba su jari.
Al'ummar shi ma na yankin shi.
Al'ummar shi. To ku zo in koya muku sana'a. Idan aka koyar su da sana'a, sai a ba da jari. Idan aka ba da jari, to sai ka ga nan da nan ana samun
haɓaka na ci gaban al'umma.
Saboda matuƙar akwai wanda in ka koya ma sana'a, shi ma zai ɗauki wani ya koya mishi, kuma ka ba shi jari. To sau da yawa irin wannan tunanin inda Allah zai taimaka a ce akwai irin wannan. Amma za ka ga mutum ne wanda kuɗin da zai ɗauka a ƙarƙashin kujeran shi, wallahi dangin shi ma ba za su iya cinyewa ba.
Alhaji Adamu Gidado, yadda muka faro wannan hira da yadda kake faɗin irin waɗannan gazawa na kowane ɓangare, a kama daga shugabannin baka ƙyale su ba, talakawa ma baka ƙyale su ba, da sauran abubuwan da kuma ɗan adam ke rayuwa a wannan bagire. Shin ka yi wata magana cewa fa gyaran Najeriya sai Allah. Menene shawarwarin ku misali ga shugabannin da za su zo nan gaba da wanda kila za a sake zaɓa wurin ganin sun kwatanta irin abin da 'yan kaɗan ɗin nan suka yi?
To shawarwari da zan ba wa duk wani mai neman takara ko kuma wanda yake kan kujera yana nema a zaɓe shi, ya yi ƙoƙari farko ya fara duba cewa al'umman shi. Matuƙar 'yan siyasa za su dinga kallon al'ummansu, to za su yi abin da ya dace. Amma idan mutum zai dinga kallon aljihun shi, to ba abin da zai iya yi. Al'umma su ne na farko. Al'umma su ne na farko. Me al'umma na suke buƙata ne musu? Can suna buƙatan asibiti, nan suna buƙatan makaranta, nan suna buƙatan kaza, nan suna
Wato a ba da fifiko abin da jama'a suka fi ƙauna kenan a wuraren su.
Abin da mutane suka fi so. Yanzu misali, ai muna ba da misali da Sardauna, Sardauna.
Sir Ahmadu Bello.
Sardauna na fashi kaɗai ne, kar ka manta. Sardaunan Sokoto, Sir Ahmadu Bello. Sir Ahmadu Bello nan shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai ɗin fa gwamnan Arewa ne, kar ka manta.
Eh, Premier Arewa.
To Premier Arewa, in ka nace maka ABU, wai haddasa ta?
Jami'ar Ahmadu Bello kake magana?
Eh. Suna nan da yawa. Irin abubuwan, yanzu irin abubuwan da Sardauna ya yi, gini ne fa wanda yake ya yi shi tubali ne mai ƙarfi, wanda har gobe gashi shekaran shi nawa da rasuwa, amma har gobe mutane suna amfana da wannan abu. Irin abin da ya kamata 'yan siyasan mu na yanzu su dinga la'akari da shi kenan. Ka yi abin da zai zamanto cewa ya zama maka wani tubali ne wanda ko bayan ranka za a dinga ba da misali, ana kiran sunanka.
Wai za a kalla a tuna kenan.
Ana tunawa, ana kallo, ana tunawa.
Ce ga abu alherin da wane.
Ga abin alherin da wane yayi, ga abin alherin da wane yayi, ga abin alherin da wane yayi. So idan kuma aka ce a kai ka kalli aljihunka ne, yanzu misali akwai gwamnoni da yawa wanda sun sauka, ba su mutu ba, suna raye, ka ƙara jin su ma?
Wai an mance da su?
A to ka dawo magana.
Gwamna haba wasa ne a jihar Alhaji Gidado.
In tambaye ka, so da yawa yanzu kai kanka na cikin zan tambaye ka, akwai gwamnonin da suka yi a baya a nan jihar mu ta Kaduna, sai in ce maka ka fito ka nuna wani abu guda biyu uku wanda wannan shine tubali wanda gwamna kaza ya da ake tuna shi. Wallahi wanda da Me ya asasa ba su da yawa.
Me ya asasa?
Kamar yadda na ce maka irin su Sardauna, irin su yayi kaza, Sardauna yayi kaza, Sardauna yayi kaza a nan arewa.
Ka ce ba su rayuwa ma.
To ba su gidawa. Kai kanka yanzu na ce ka faɗa mun, ba za ka yi faɗa mun ba. To.
Amma yanzu a 'yan siyasan mu ka ɗauko ko gwamnoninmu da ka ɗauko daga 1999 zuwa yanzu, wayanda suka yi gwamnonin da wanda suka yi na baya, wanda suka bi su, sai in ce maka to wani abu ne wanda yake tubali wannan abin da su Sardaunan nan suka yi fa shi ake tawa kwaskwarima, shi ake tawa kwaskwarima. Su suka yi amma su ake kwaskwarima, su ake yi kwaskwarima da sauransu. So to duk irin wannan abun in ka duba abu ne wanda za ka gani ya kamata a ce mu mun yi koyi da irin wannan abu. Su yanzu ba sa nan, ba sa raye. Malam Aminu Kano baya raye, Sardauna baya raye, Tafawa Balewa baya raye, amma sunansa ai bai mutu ba har gobe. Yanzu mu kanmu ba mu san su ba,
amma ayyukan alherin su,
amma sunayensu bai bata mana ba. Haka 'ya'yanmu da dinga ba da misali. Yanzu ka duba ko irin jaraba ko yake a makarantu, akan yi tambaya, akan tambayi yara tarihin waye, tarihin Sardauna, tarihin Tafawa Balewa. Su kaɗai na Najeriya?
Amma sun kwatanta.
Ai ba su kaɗai ba ne, amma saboda irin kwatantawa da suka yi yasa har gobe mu kafin mu iyayenmu ba mamaki ba san su ba, mu mun zo mun san ba mu san su ba, yaranmu ba san su ba, jikokinmu, amma sunayensu bai ɓata ba. So da yawa wani lokaci kuskuren mu shine kar mu manta duk abin da fa muke yi kamar rubutu ne muke a cikin dutse, baya gogewa.
Ya an garin da kyau.
Yana nan daren. Duk abin da muka yi, walau na kirki walau na rashin kirki, mu sani cewa akwai ranar ƙarshe. Shi fa siyasan nan da ka gani abu ne yake wanda kamar mafarki. Yau ka hau, in ma baka mutu akan kujeran ba, za ka sauka ka barta ka koma gida. Shi sa duk abin da za ka yi, ka yi abin da ya zamanto cewa al'umma za su yaba maka.
Alhaji Adamu Gidado, menene kiran ka ga matasa wurin ganin sun mai da hankali, musamman kuma abin da kai nan nage kai faɗa a kan shi na maganar banga da dabar siyasa su ake sawa a gaba? Menene ji hankalinka akan su?
Gaskiya ina ƙara jan hankalin 'yan uwana matasa, musamman ma
na arewa.
Arewa. Kar ku bari a yi amfani da ku gurin yin bangan siyasa.
Zaɓe na zuwa.
Zaɓe na zuwa, kuna da 'yanci, kuna da mutunci, kuna da amfani. Matuƙar kuka bari aka watsar da wannan abu uku, mutuncinku, 'yancinku, amfaninku, domin ku daɗaɗa wani ɗan siyasa wanda shi ɗan siyasan nan ba iya ɗauko ɗan shi ya haɗa shi a cikinku ku fita bangan siyasa, ba iya ɗauko ƙanin shi ya haɗa shi a cikinku domin ku yi bangan siyasa. Ya kamata ku yi karatun ta nutsu. Wallahi ba masoyinku ba ne. Duk abin da za a baka, ko miliyan nawa za a baka, ba zai isa ya warkar maka da cutan da aka ma na shekarun da za a yi wannan mulkin ba. Wannan ina ƙara jan hankali ga 'yan uwanmu matasa. Kuma abin haushi ma yanzu ba ma iya maza ba, har da mata a bangan siyasa. Wanda yake ya ga wata ma ya kamata ce tana gidan aurenta, amma har da ita ake fita yawon bangan siyasa. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Ko kuma mutum ya fito gidan rediyo yana cin mutuncin masu mutunci, yana zagin shugabanni, yana zagin duk irin wannan abun. Mu abin da ya kamata mu yi cewa eh mun yadda Allah ya jarabce mu da shugabanni, to mu yi addu'a. Addu'a shi ya dace da mu. Mu yi ƙoƙari mu yi addu'a Allah ya gyara mana zukatansu. Kuma kamar yadda na faɗa ne, shi siyasa ba maganan wai wani jam'iyya. Yanzu duk mutanen nan cycle ɗaya ne. Duk Zagaye zagaye.
suna nan a zagaye ɗaya kawai. Wannan ya koma wancan gidan, wannan ya koma wancan gidan.
Yawwa, kawai.
In ya buge ku nan sai ya koma can ya ce zai tausaya muku.
Wayannan mutanen su iri ɗaya ne. Ba maganan wai a ce wannan yana wannan fatin za mu ji daɗi ba. Mu ba Allah zaɓi, mu kuma ci gaba da yin addu'a. Kuma mu ma mu gyara halayenmu. Amma tsakani da Allah wa mu tare mu ce a saboda wannan fatin ta mana ba daidai ba mu koma. Kowane fati akwai na banza, akwai na kirki. Amma abin da nake so farko cewa shine mu sa Allah a gaba. Idan muka sa Allah a gaba, muka gyara zukatanmu, to Allah zai kawo mana taimako. Amma matuƙar ba mu sa Allah a gaba ba, muka ci gaba da nuna irin wannan baƙaƙen halayen namu, to Allah zai ci gaba da kawo mana azzaluman shugabanni su ci gaba da mulkan.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna tare da Alhaji Adamu Gidado, a ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda ya mana bayanai dangane da inda yake ganin cewa an samu naƙasu ko akasi dangane da shugabanci a wannan ƙasa tamu Najeriya. To sai mu ce muna godiya ga shi Alhaji Adamu Gidado da ya kasance da mu. Masu kallon mu, a cigaba da bibiyar wannan kafa ta Tauraruwar Arewa TV. A mana comment, a sharhi kenan, a liking, a amince da labaran da muke kawowa, a.
A yi sharing, a yaɗa shi wannan labari zuwa ga sauran ma'abota waɗannan shafuka na sada zumunta. Sannan kuma a cigaba da following wannan tasha, ana bibiyar mu, mun kuma za mu riƙa updating ɗinku da labarai masu ƙayatarwa da kuma tattaunawa da manya-manyan 'yan Najeriya masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum, kama daga abubuwan da suka shafi al'ajabi, ban mamaki, tausayi da kuma abin da ya shafi inda ya kamata a ƙara azama. To a madadin shi bakon namu, ni Najib Mustapha Bawa Tsafe ke cewa na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.